Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa wato Kim Jong-un ya gargaɗi ƙasashen da ke yunƙurin afka ma jamhuriyar Nijar da yaƙi. A cikin wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin sada zumunta, inda aka wallafa a shafin sada zumuntar Facebook da dama, ciki kuwa har da shafin nan na Nijar Hausa 24 kamar yadda kuke gani, da kuma wani shafin mai suna Wakiliya, wanda su ma suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar na cewa shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya gargaɗi ƙasashen da ke yunƙurin afka ma jamhuriyar Nijar da yaƙi, inda yake cewa duk ƙasar da ta afka ma Nijar da yaƙi to lallai sai ta gamu da fushin Koriya ta Arewa da kuma Rasha da ma sauran takwarorin ƙasashen da ke ƙawance. Tun da fari dai hukumomin Nijar ne suka yi zargin cewa Faransa ta ɗaura ɗamarar kai wa Nijar hari cikin wata sanarwa da majalisar CNSP ta bayar a kafar talabijin mallakar gwamnati a tsakiyar daren Asabar 9 ga watan Satumba, wacce kakakinta Colonel Major Abdurrahman Amadu ya gabatar, inda sanarwar ta ce daga ranar 1 ga watan nan na Satumba wasu jirage biyu na jigilar sojan Faransa haɗe da wani kurman jirgi sun sauka a Cote d'Ivoire da zummar ƙarfafa matakin da ta sa a gaba na yaƙar jamhuriyar Nijar. Sannan kuma an girke wasu jirage biyu masu saukar ungulu da motocin soja masu sulke aƙalla guda 40 a garuruwan Kandi da Malambe na jamhuriyar Benin. Sai kuma a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin sojan ruwan Faransa ya isa Kwatano ɗauke da dakaru da kayan yaƙi. Haka kuma sanarwar ta ce jiragen dakon kaya samfurin kargo ɗauke da lodin kayan yaƙi sun yi kai da kawowa aƙalla sau 100 a ƙasashen Senegal da Cote d'Ivoire da Benin, inda suka jibge kayayyakin da suka zo da su. Kawo yanzu Faransa bata mai da martani ba, yayin da 'yan Nijar suka fara bayyana zulumi akan wannan sabon al'amari. Sai dai an jiyo ƙasar Koriya ta Arewa ta ce za ta ɗauki mataki a kan ƙasashen da ke yunƙurin afkama jamhuriyar Nijar da yaƙi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin Koriya ta Arewa za ta iya yaƙar ƙasashen Faransa da Germany da kuma ƙasashen ECOWAS waɗanda suka ce sun shirya tsaf kuma za su afka ma jamhuriyar Nijar ɗin da yaƙi? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, sannan idan wannan shine karonku na farko da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.